Taskar labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, sannunmu kuma da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo muku labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama za ku ji linzamin da ake sanya wa malamin da ke ɓoye sani.
Wanda ya ɓoye ilimi za a yi masa linzami da linzami na wuta a ranar lahira.
A cikin shirin namu na Taska kuma a yau, za ku ji yadda al'ummar wannan ƙasa ta Najeriya, ciki kuwa har da al'ummar jihar Kano, suka gudanar da zanga-zangar da aka yi ta jiran lokacin isowarta.
Muna da damuwa, Allah ka yaye mana. Ya hayyu.
Sai dai kuma wani abu mai ban haushi da kuma ban takaici shine ta yadda wasu suka yi amfani da wannan zanga-zanga suka yi ta lalata dukiyar al'umma, gami da sungume-sunguman kayayyakin al'umma da ma fasa shagunan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Amma dai daga ɓangaren mahukunta waɗanda Allah ya ɗora wa jagorancin wannan jiha, wato dai Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi jawabi, har ma kuma ya ce wasu daga cikin 'yan zanga-zangar sun saɓa wa doka sun kuma wuce makaɗi da rawa. Sakamakon hakan, to ya zama dole a sanya dokar hana zirga-zirga ta sa'o'i 24 domin tabbatar da zaman lafiya.
Daga wannan lokaci mun ba da sanarwar dokar hana fita awa 24, dokar hana fita awa 24, kuma da a wannan lokaci wanda da zarar mun tashi daga nan wannan doka ta fara aiki.
Haka zalika waɗansu daga cikin masu wannan zanga-zanga an ce dai sun kai wa manema labarai har-hare da dama, har ma kuma suka yi wa motocinsu rotse a yayin ɗaukar rahotannin yadda suke gudanar da zanga-zangar. Daga bisani za ku ji rahoton nan na Wofan wanda Imamu na ɗaya Umar Memere ne yake kawo mana. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Kai ku ƙara gaya musu Abban dai muke ra'ayi matuƙa gaya.
Lallai Abba ya cika gwarzo, komai ake buƙata yayi.
Malama Larai, mai ya faru na ji kina kiran Abba ya cika gwarzo?
Batu nake na gwamna mai jin kai da son taimakon al'umma, wato Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda saboda jin kai ya ƙirƙiri sabuwar ma'aikatar jin kai da yaƙi da talauci.
Eh tabbas, wannan tunani da gwamna ya yi na samar da wannan ma'aikata ya zo a lokacin da ya dace ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya kwata.
Babban abin sha'awar da gwamna ya zaƙulo haziƙa jajirtacciya Hajiya Amina HOD ya bata kwamishinar wannan ma'aikata.
Kice an baiwa mai jin kai ma'aikatar jin kai, domin duk wanda ya san Hajiya Amina HOD ya santa da taimakon al'umma da jin kai a kowane hali.
Haka yake, ai da zamowarta kwamishina al'amura suka fara ɗaukar saiti a ma'aikatan da ke ƙarƙashinta da suka haɗar da hukumar bada agajin gaggawa da gidajen gajiyayyu da masu lalurar ƙwaƙwalwa da gidan marayu.
Kanawa sai dai mu yi godiya ga gwamna bisa samar da wannan ma'aikata ta jin kai da yaƙar talauci a jihar Kano, kuma tabbas kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Kano da Kanawa sai Abba, zaɓi ga uwa har 'ya'yanta.
Na yarda da kyan Amasko, wanda ya riƙe ka ya ci riba. Bakin man da ya kere sa'a ya yi gaba gaba ya yi zarra, Amasko kan sai ta inji. Makanikai da direbobi sun yaba ingancin Amasko, sun ce in dai tattali ne laushin inji kowane iri. Wannan abarwa Amasko. Na yarda da kyan Amasko. Sai take hayaki za ya kauce, zafin inji za ya kauce, tsatsar fiston da karan shafi zai kau in ka riƙe Amasko. Shan mai mota Ta daina. NIS ISO shaidar inganci an ba Masko. API shaidar bakin mai ta duniya an ba a Masko. Ya gere gargalan a Masko. Buɗe murfi da akwai silli dukkansu da Tambarin a Masko. Duk wannan kiyaye amana ne don mai siye kariya ya sa.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
A madadin shugaban hukumar tattara kuɗin shiga na jihar Jigawa, Malam Nasiru Sabo Idris FCA, Galadiman Bauran Dutse, na jinjina ga yabo ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi FCA, bisa kaɓakin alkhairi ga kafatanin ma'aikata da manoman jihar Jigawa wajen samar musu da rancen kayan noma da taki mai rahusa, duka dai domin inganta harkar noma da samar da abinci domin inganta zaman lafiya da tsaro. Haka zalika, mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi ya samar da kantinan sayar da kayan masarufi mai rahusa a jihar ta Jigawa tarin Allah. Al'ummar jihar Jigawa na son barka da gwamnatin malamin gwamna mai tausayin al'umma. Shugaban hukumar tattara kuɗin shiga ta jihar Jigawar, Malam Nasiru Sabo Idris FCA, Galadiman Bauran Dutse, na kira ga manoman jihar Jigawa da su baiwa gwamnati haɗin kai wajen biyan harajin da ya shafi harkokin amfanin gona, duka dai domin saka alkhairi da alkhairi. Malam Umar Namadi Dan Modi FCA, kayi taka kayi ta mai ƙaramin ƙarfi. Al'ummar jihar Jigawa sun ce kai ta yi malam. Wannan sako ne daga shugaban hukumar tattara kuɗin shiga ta jihar Jigawa, wato Jigawa State Internal Revenue, Malam Nasiru Sabo Idris FCA, ta hannun babban daraktan mulki da kuɗi na hukumar, Alhaji Musa Aliyu. To madalla, ma sauraro, kamar kullum, Baraya Mami ya yi labulen shirin da rahoton mu na guzaran gobe alkiyama, inda a yau ma za ku ji wani linzami da ake sanya wa malamin da ke ɓoye sani, tare da Imamu na Ɗayyabu Umar Mai Rano. Malam, ya abin yake?
Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda ya ɓoye ilimi za a yi masa linzami da linzami na wuta a ranar lahira. Yi ƙoƙari ka bayyana ilimin da ka sani, ko da ya shafi laifin ɓangaren fahimtar ka ta addini ko ɓangaren ra'ayinka na siyasa, ko kuma idan abu ya shafi iyayenka ko 'yan uwanka ko makusantanka, domin idan ka yi kwana da karatu don kawai zai ci karo da son zuciyarka ka ɓoye gaskiya, to idan aka yi maka linzami na wuta a lahira, matsala fa za ka gamu da ita. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Allah ya bada lada. Daga rahoton na gudurin gobe alkiyama kuma, ma sauraro, yau dai ita ce ranar da al'ummar wannan ƙasa ta Najeriya suka fito ƙwayinsu da ƙwarƙwata domin dai gudanar da zanga-zanga da nuna rashin jin daɗinsu da yanda shugabannin wannan ƙasa ke tafiyar da mulkin wannan ƙasa cikin tsanani da yunwa da kuma wahalhalun rayuwa. To sai dai kuma an ce dai a wannan ranar dai, musamman ma daga nan jihar mu ta Kanon Dabo, an gudanar da wannan zanga-zanga, amma dai wani abu mai ban haushi da kuma ban takaici shine ta yadda wasu tsirarai daga cikin waɗancan masu zanga-zanga suka yi amfani da wannan dama suka yi ta lalata dukiyoyin al'umma gami da sungume-sunguman kayayyaki da ma fasa shagunan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To sai dai kuma da yake daga ɓangaren mahukunta, waɗanda kuma Allah ya ɗora wa jagorancin wannan jiha su kula da rayuka da dukiyoyin al'umma, musamman ma dai Gwamna Abba Kabir Yusuf, ya yi wani hanzari har ma kuma ya ce wasu daga cikin waɗancan 'yan zanga-zanga fa to la shakka fa ɗaukar hayarsu aka yi, har ma kuma suka saɓa wa doka suka kuma wuce makaɗi da rawa. Sakamakon yin wancan, to fa ya zama dole a matsayinsu na shugabannin wannan lokaci a sanya wa jihar Kano dokar hana zirga-zirga har ta sa'o'i 24 domin dai tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin al'ummar wannan jiha. Ita zanga-zanga ba fa haka ake yin ta ba, in ji mahukunta, babu wanda ya hana ta, amma dai taɓa kayan al'umma kuma kowa ya san dai haramun ne, kamar dai yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin ya faɗa.
A yayin da nake godewa mafi yawancin Waɗanda suka fito zanga-zanga a yau, wanda suka kawo mana wannan takarda muka karɓa domin kai wa shugaban ƙasa. Muna ƙara gode musu saboda yanda suka haɗa kansu suka rubuto wannan takarda cikin ladabi da biyayya, cikin kishin al'ummar jihar Kano, suka kuma nuna ma mutane damuwarsu akan wannan abu da ya dami al'umma. Sai dai kuma kash, yayin da gwamnati take ƙoƙarin samar da zaman lafiya da kare dukiyoyin al'umma, sai muka samu wasu bara gurbi sun yi amfani da wannan dama, musamman 'yan daba da wasu marasa kishi, sun fito da makamai, sun fara saran al'umma, sun fara fasa kantina, sun fara shiga gidaje da ma'aikatan gwamnati, har ma masallatai, suna kwashe dukiyoyin al'umma. Wasu kuma sun fito kan titina, fitilar kan titi ma da ake sawa saboda amfanin al'umma, wanda sabon tsari muka shigo da shi na saka wutar lantarki mai amfani da rana, ita ma ba su batta ba. Haka muna ta samun koke-koke daga al'umma, ana ta shiga gidajensu ana yi musu ƙwace. Mun samu labarin inda aka kashe wasu. Babu shakka babu gwamnatin da za ta so ta zuba ido a ci gaba da wannan irin ta'addanci. Kuma muna sane da wasu marasa kishin jiha, marasa kishin al'umma, wanda don kwanaki 2 da suka wuce muke samun labari suna shigo da makamai suna tarawa a gidajensu da wasu ofishoshinsu. Wannan makamai da suke tarawa su suka fito da su a yau suka ba 'yan daba aka fara wannan ta'addanci. Kuma tuni mun sanar da jami'an tsaro wanda suna nan suna bincike, kuma mun ba su sunayensu. Muna sa ran insha Allahu hukuma za ta yi amfani da damarta domin ta cafke su kuma ya musu hukuncin da ya kamata. Domin Kano ta fi ƙarfin kowa, wanda duk ya ce zai karya doka to sani ba za a ƙyale shi ba. 'Yan uwa al'ummar jihar Kano da 'yan jaridu da suke wannan guri, ina so na yi amfani da wannan dama na sanar da ku sakamakon wannan abubuwa da suka taso, majalisar zartarwa ta tsaro ta jiha ta yi zaman gaggawa a wannan ofis namu a yau, inda aka tattauna hanyoyin da ya kamata a bi domin a dakatar da wannan ta'addanci a kuma tabbatar da cewa an kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ina sanar da ku cewa mun sa kafiyu na awowi 24 a wannan jiha tamu daga wannan lokaci bayan wannan jawabi namu. Ina so na sanar da al'ummar jihar Kano cewa wannan shawara da aka yanke an yi ta ne domin su, domin kare lafiyarsu, ‘ya'ya da jikoki, maza da mata, manya da ƙanana, da kuma kare dukiyoyinsu da kare gurare na aikace-aikacen gwamnati da kuma 'yan kasuwa kansu da guraren addini. Saboda haka daga wannan lokaci mun ba da sanarwar dokar hana fita awa 24, dokar hana fita awa 24, kuma da a wannan lokaci wanda da zarar mun tashi daga nan wannan doka ta fara aiki.
To lallai kam, masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Za kuma ku iya sauraron shirin namu na Taska a ko'ina kuke a faɗin duniya ta shafin nan namu na Facebook ko kuma na YouTube ɗinmu ko kuma www.radiokano.com.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki.
Babu shakka, kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi, yana kira da babban murya ga manyan 'yan kwangila da ƙanana waɗanda ba sabunta takardar izinin gudanar da aikin kwangila wato lasin da su gaggauta sabunta takardar don ci gaba da samun aikin kwangila. Honorable Ibrahim Ali Namadi a irin alkawari da suka yi wa jama'a na cin moriyar dimokuraɗiyya, ganin al'ummar Kano na samun manyan kwangila da ƙanana da gwamnatin jihar Kano take bayarwa, hakan ya sa ma'aikatar bibiya ta ba da garaɓasa ga ƙananan 'yan Kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu da ku hanzarta domin samun takardar shaidar izinin kwangila wato lasin don cin moriya ta kowane fannin kwangila ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi na Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta damu ƙwarai da gaske ganin ana damawa da jama'ar ta Kano wajen samun ayyukan kwangila domin samun babban rabo na neman takardar aikin kwangila wato lasin ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu. Ku nemi ma'aikatar bibiya da ke kan titin Magajin Rumfa lamba 21 Nasarawa GRA domin cikakken ƙarin bayanin dama da gwamnatin jihar Kano ta bawa ƙananan 'yan kwangila. Sanarwa daga ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi.
Mai kamar zuwa Abba, gwamnan Kano uban aiki.
Inda yaro zai ilimi kuma ingantacce.
Wofan.
Sashi a Wofan makaranta ce da ta dace.
Wofan.
Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa. Ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
To madalla. Masauraro, da yake an ce dai zanga-zangar da aka gudanar a wannan rana kashi-kashi ce, akwai 'yan zanga-zangar neman sauƙin raɗaɗin rayuwa, akwai kuma 'yan zanga-zangar wawasan kayan al'umma, da kuma 'yan Allah ya haɗa mu da abokan gaba lahira ta baƙi, wai ya billahi. Taska dai ta yi katarin ganawa da wasu kaɗan daga cikin masu zanga-zangar ta hankali, ciki kuma har da wani sabon salo, wato dai iyayenmu mata, su ma dai ba a bar su a baya ba wajen fitowa domin gudanar da wannan zanga-zanga. Domin kuwa wakilinmu Abubakar Sani ɗan Fullo ya tsinkayi jerin gwanar wa'yancan 'yan mata suna tafa cikin nutsuwa, har ma kuma suka bayyana masa dalilansu na wannan fitowa gaba gaɗi.
Wallahi mu dai cancanta muka fito mu samu. Saboda yunwa ta fi ƙarfin mu, iyayenmu abin tausayi ne yanzu gaskiya canji muke so yanzu mu dai. Mu yanzu daga wannan muka zo mazauna. Duk marayu ne mu wallahi. Masu taimaka mana ga rayuwa da duk marayu ne.
Mu tafiyayya muka zo tun daga Ja'in muka dugo.
Adalci muke so.
Muna da damuwa Allah ka yaye mana. Ya hayyu ya qayyum. Muna da damuwa.
To lalai kam, haka zalika wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman, shi ma dai daga can yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, ya tattauna da wasu magidanta game da wannan zanga-zanga da aka gudanar a wannan rana.
Sunana Saminu Haruna Agama. Za mu je gidan gwamnati ne don mu isar wa da gwamna kokenmu. Kokenmu shine yunwa ta yi yawa, janye tallafin mai, ba tsaro, ba ilimi a cikin gari. Mun fito zanga-zanga ta lumana, ba taɓa dukiya al'umma, ba ta da kayar baya, ba tsokana, ba taɓa kowa da kowa.
Wannan wace unguwa kenan?
Wannan unguwar ɗan kunkuru bakin gazai kenan daga cikin mazaɓar Gayawa, Ungogo Local Government. Mun san ba mu da titi, muna ta wannan ƙoƙarin mu yunwa ce tafi damu mu ma ba ma titin ba. Domin sai an ci an ƙoshi sannan za a samu damar tsallaka ma titi. In ba ci an ƙoshi ba titin ma ba zai tafi ba.
Sunana Zara'u Muhammad. Wannan ƙasa ta mu muna cikin halin rayuwa ta kunci ta wahala. Dan garin kwakin da mutane suke siya suke dan kwaɗanta wa yara, wani lokacin ma ba kulin za a samu a jika wa yara, to abu ya ta'azzara. Dan jiya garin kwakin ma da aka je siwa gaba ɗaya sun ƙara masa kuɗi, ya tashi ya yi tsada da yawa. Manyan nan su mana ƙoƙari ya zamanto komai an sassauta shi mun samu sauƙi saboda yaran mu ma su ci su tafi makaranta.
To masauraro, sai dai kuma wani abu abin takaici, abin da bai yi wa manema labarai daɗi ba, shine ta yadda waɗannan masu zanga-zanga suka gaza gane manema labarai da sauran al'umma Inda aka ce dai sun afkawa motocin 'yan jaridu da sara da jifa, har ma kuma shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na jiha, wato Comrade Abbas Ibrahim, ya nuna ɓacin ransa matuƙa, domin kuwa ko a filin yaƙi an ce dai ɗan jarida sarki ne. To Allah shi kyauta, ya kuma ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa da ma jihar mu baki ɗaya. Masauraro, yanzu kuma sai rahoton nan na Wofan, wanda Imamu na Ɗayyabu Umar Mai Rano kan yin haɗa shi kuma ya kawo mana a daidai wannan rana.
Wakilin dagacin Gilima, Abdullahi Adamu Gilima, ya faɗi irin alkhairin da za su samu da waɗannan babura.
Idan ka yanke shinkafarka ko masararka ka tara ta, idan lokaci za ka je ka casa ta. To yayin da aka je aka casa ta, wannan babur wajen shiga da fitowa zai iya tallabawa kamar yadda a baya 'yan amalanke ne suke. To kaga samun wannan zai taimaka mana wajen a shiga a ɗauko ko shinkafa dai ko tumatur ko tattasai ko dai duk wani nau'in abin gona da aka noma.
Shi kuwa Alhaji Garba Lawan, wakilin dagacin Yakasawa, ƙalubalen da suke samu kafin zuwan baburan ya bayyana.
Hakika lokacin da mu samu wannan, sai dai mu samu amalanken shanu ta fito mana da amfanin gonarmu daga cikin gonakai ta kawo bakin titi, sannan mu samu ko masu yan kurkura su ɗauko mana, ko kuma masu yan noman masu ɗauko har amalanken shanu ta kawo mana har gida. Amma tun da muka samu wannan gagarumin ci gaba, insha Allah ai murna ba iyaka.
Dagacin Harbo Sabuwa, Alhaji Muhammadu Sani Idris, ya yaba ne da nagartar baburan da aka baiwa masu dako da sufuri na yankinsa.
Mun zo ne saboda wata gudunmawa da ita ƙungiyar Wofan ta baiwa dillalan sufuri da kuma dako, so da su ma a sauwaƙa musu kuma a tallafi sana'arsu don su kyautata rayuwarsu kuma su taimaka sauran al'umma ma. Kuma an zo ne babura ne aka ba da su mai kafa uku da bodi, kuma babura na ingantattu ne, kuma an tsara mutane da yadda za su samu su fasalta yadda abubuwan zai ɗore kuma yadda abubuwan zai zama alheri ga jama'a da su kansu 'yan ƙungiyar da kuma yadda tattalin arzikin mutane zai bunƙasa.
Daga nan ne sai shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke Gilima, Attahir Idris, ya faɗi sauƙin da za su samu.
Kai ne ka noma shinkafa kana da buhu 30, ta yaya za ka ɗauke ta kai kaɗai? Ba zai yiwu ba. Amma gudunmawar da Wofan ta bayar wannan mashin zai sa a lokaci guda, a take, a lokaci ɗaya ka ɗauke shi ka kawo shi in kasuwa da kai kashi kasuwa ba tare da ka sha wahala ba. Wannan shine ainihin makasudin zuwan mu. Wofan ta gayyace mu ne ta ba mu tallafin gudunmawa na mashin da ɗaukan kaya da za mu ke daga gonakanmu zuwa gidajenmu, daga gidajenmu zuwa kasuwanni.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam sanda ƙoƙari. Masauraro, duka-duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labarai a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Rilwan Idris Malika Garu da Halima Sarki Galadanci, sai kuma Nura Isa Ado Yakasai, Abban Muhammad Farid, su ne dai kan sanya idanu domin ganin shirin ya zo gare ku tsaf kamar yadda ake da buƙata. Husan Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na barku lafiya.